Tun kwanaki Sarkin Kano suka yi shawara da Rasdan akan ya kamata a yi gida don ma'aikatansa na Kano da sauran masu so su riƙa taruwa suna ƙara wa kansu ilimi, kuma suna ɗebe wa juna kewa. Saboda haka sarki ya yi shawara da ma'aikatansa akan haka. Tsohuwar makarantar nan ta sana'a da ke Ɗan Agundi ta zama nan ne gidan. Aka riga aka yi shiri sosai kuma akan sarki da Rasdan su ne za su zama manyan shugabannin wannan wuri, patrons kenan. Ciroma shine wakilin su, Malam Alhaji Abubakar mataimakinsa, Malam Sule ɗan Alkali ya zama ma'aji, Malam Muhammadu Gwarzo da Malam Ado masu binciken yadda ake kashe kuɗi da aka tara, auditoci kenan. Ni kuwa Malam Makama aka sanya ni a matsayin sakatare. Yanzu an sami mutum sun fi 70 waɗanda ke ciki, kowa na biyan sule 6 kowane wata. Yanzu har an yi filin tennis a wurin. Sarki kuma ya kawo wayar iska an kafa mana a gidan don mu riƙa jin labarai muna holewa. Wannan gida za a kira shi da suna Kano City Club. Ranar 14 ga watan Disamba 1939, malamai masu taruwa a wannan gida da sarki ya bayar suka aika da takarda zuwa ga sarki da turawa da attajirai da manyan ma'aikata don a taru a buɗe musu wannan gida. Wato tun da azahar wakilin 'yan gadi Malam Sha'ibu Adale ɗan Galadiman Kano Abdulkadir, Allah ya ji kansa, ya aiko da 'yan doka suka jeru hanyar da motoci za su bi. Can da la'asar duk mun taru a gidan nan namu, sai muka fara jin zizar motoci daga ko'ina. Duk wurin ya ruɗe, ba ka jin wani abu sai fifit ana ta hon. 'Yan doka kuwa sun kame sai ba da hannu suke yi. Jim kaɗan sai gasan Kano ya danno tare da Ciroma da Ɗan Lawan da Wali da alƙali da ma'aji. Sai gasar Rasdan suka je wurin da aka yi musu tanadi suka zauna. Waje guda kuma ga attajirai waɗanda aka gayyata, wato su Alhaji Alhassan Ɗantata, Alhaji Babulatsu, Sule na Abba, Alin Abba, Alhaji Ɗan Kaka, Mamman na Goda, Sanda ɗan Malam Ƙarami. Turawa da dama sun taru, ga sarkin Sabon Gari, ga alƙalan da suka zo daga ƙasar Khartoum na makarantar shari'a ta Kano, wato su Shehu Bashir da Shehu Nur da Shehu Muhammad. Da aka ratsa sarki ya yi jawabi. Cikin jawabin da ya yi har yake cewa a riƙa taruwa a wannan gida ana ƙara wa juna ilimi, ga littattafai don masu son nazari, ya fi yawon banza, domin taruwa a wannan gida kamar makaranta ne. Kullum al'amuran duniya sakewa suke yi, saboda haka ya kamata samarin yau waɗanda za su zama mazajen gobe su yi ƙoƙari su riƙa tafiya tare da sauyawar duniya. Da sarki ya gama ya koma ya zauna, sai Rasdan ya tashi, shi kuma ya nasa jawabi har ya ga abin da yake fata a wannan taruwar da malamai suka yi. Yana fata za a ci gaba da taruwa irin wannan domin sauyawa da sauyawar sha'anin zamani. Da Rasdan ya gama, sarki ya tashi ya shiga gidan nan ya kewaya. Sa'an nan 'yan kulob suka yi 'yan wasanni kamar su tennis. Daga nan kuma aka wuce makarantar middle school. Malam Bello, babban malamin makarantar, ya yi wa jama'a sinima. Sa'an nan aka watse. Muna godiya ga waɗanda suka ba da kyauta don taimakon wannan kulob. Muna kuma wa sarki godiya da taimakon da ya yi mana na fan 10. Allah taimake mu ya sanya amfani ga wannan abu da muka fara, amin. Malam Makama, sakataren Kano Club, Kano City.